Shege ka fasa. Bello Matawalle da Tinubu, da ni da ku shege ka fasa, ɗan halal sai yanka. A daku ko fari ya tsada. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa. A hukum bacci zan, amma baccin ba zan yi shi yadda nake so ba sai na amayar. Kun san idan abu ya cicciyo ni, to ba na iya bacci sai na amayar da shi. Alƙawari na yi, duk abin da na ji zai cuci Hausawa, idan ban faɗe shi ba, to na ci amanar kaina. Kuma ina roƙon Ubangiji ya haramta min wannan abin da zan cuci ƙabilata ta Hausa. Yau muna 9 ga watan 11, shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na fito ne a wannan rana a tsakar asuba zan ce yanzu. Domin wannan maganar da nake, ina maganar nan ƙarfe 2:05 na asuba fa. Kun ga talatelin dare kenan, kowa yana bacci, amma ni ba zan iya bacci ba. Matasan Hausawa, matasa, matasa, ku kula da makircin Fulani da kuma makircin Bola Ahmed Tinubu. Ku kula da makircin Fulani, ku kula da makircin Bola Ahmed Tinubu. Ku kula da sheɗanci irin na Bello Matawalle da sheɗanci irin na 'yan social media ɗinsu wanda suke ɗaliyan al'amura ta ƙaƙa za a samu ƙuri'u a bai Bola Ahmed Tinubu. 'Yan siyasar su, ku kula. Wanda muna nan muna gogayya da su, sun san ni na san su. Matasan Hausawa, akwai abubuwa sun faru kwanaki. Abubuwan da suka faru ba dan zancen ina ga zai cutar da ƙabilar Hausa ba, to da ba zan faɗe shi ba. Bola Ahmed Tinubu ya san Hausawa mun rabu da Fulani. Bola Ahmed Tinubu ya san wannan. Ya shiga ruɗu, ya shiga firgici, hankalinsa ya tashi. Ya tattauna da shi da Bello Matawalle. Domin Bello Matawalle shi ne wanda aka ba shi nauyin ya nemo ƙuri'un ƙasar Hausa, jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina, wannan tana hannun Bello Matawalle. Da Allah matasa, in ne magana kar ku yadda da magana ta, ku je ku yi bincike. Shi ne ya shugabancin nemawa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u. A jiharsa ya faɗi, amma a jiharsa Bola Ahmed Tinubu bai faɗi ba. Wannan 'ya'yan Hausa da suka fito suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu a kan shi ba Bafulatani ba ne. Bello Matawalle ne ya karɓi credit ɗin. Ina so ku kula sosai. A Jigawa ni ce ne wa Bola Ahmed Tinubu campaign, bai san ni ba, ban san shi ba. Kuma ba na so in san shi, baya so in san ni. Na fi ƙarfin ni ɗan siyasa i kira na na je. Na fi ƙarfin haka gaskiya. Saboda na san darajar ƙabilar Hausa, kuma na san irin yanda ƙabilar Hausa take tsorata Bola Ahmed Tinubu, hankalinsa a tashe ike. A zaɓen da i wuce, Kashin Shatima ya yi mini magana. A lokacin da aka ce Kashin Shatima zai min magana, ina da shaidu. Ina da shaidu, kuma idan abin ya kai ya kawo zan iya fito da shaiduna. Ƙaƙa aka yi har na yadda aka bai Kashin Shatima lambata. Sai da na ce na farko, ni ba na magana da 'yan siyasa, ni 'yar gwagwarmaya ce. Kar in magana ɗan siyasa wani i ɗauka ko wani abu nasa in ke nema. Aka faɗa wa Kashin Shatima, aka ce ta ce in kai mata magana ka san darajar kanka, kar ka kawo mata zancen wani kuɗi. Kuma tsakani da Allah, Kashin Shatima ya kare mutuncina. Na farko, ya yi min magana a cikin daraja da mutunci.
Ya ce, "Jaruma, muna neman alfarmar ƙuri'unku na Hausawa." Na ce mu dama 'yan ƙabilar Hausa ba don kai min magana ba ne, dama mun yanke hukunci za mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu akan shi ba Bafulatani ba ne ba. Ni ko Kashin ban ce mar ina nan ne wa Tinubu campaign a Jigawa da kuɗi na ba. Allah kuma shi ne saida. Na ce da Kashin Shatima, abu ɗaya muke so in kun ci zaɓe, alkawarin da Tinubu yi to cika mana, ika mana tsaro. Ya ce a fito jaruma a yi zaɓe. Duk abin da ya kama na kawowa tsaro za a yi. Sauran abin da muka tattauna da shi ba sai na faɗa ba, amma fa na yi rikodin. Saboda ni duk abin da zan yi a duniya sai na ajiye evidence, na yi rikodin. Ina da muryarsa muna tattauna da ni da shi. Ai da na ƙalubalance shi na ce in ya isa ya fito ice bai min magana ba. Ai audio na ya same shi, da ya fito sai in ɗora firar da muka yi da ni da shi, mai faɗa min me na faɗa masa. Tsakani da Allah ya min magana a cikin mutunci. To a yanzu akwai 'yan gwagwarmaya waɗanda suke neman 'yancin Hausa. An taɓa ni ya fi sau nawa a kan zancen Bola Ahmed Tinubu. Na farko an ce mini matar Bola Ahmed Tinubu za ta yi jama'iyya ta siyasa. Aka ce jama'iyyar nan ta siyasa a ɓoye take. Abin da aka faɗa min kenan. Cewar mu zo mu dafa wa Bola Ahmed Tinubu, a fafaɗarsu suke so mu dafa wa Bola Ahmed Tinubu a ɓoye, mu kuma sai mu kawo a ba mu sanatoci. Sai ni kuma na ce musu, idan dai har jama'iyyar siyasa ce, kuna so mu yi tafiya, abu ɗaya ne za ku yi. Suka ce meye? Na ce ku fito da jama'iyyar kowa iganta, ko mu kawo 'yan takara tun daga kamsala har gwamna a jihohinmu na ƙasar Hausa. Na ce in haka ne, na yadda. Ku kawo jam'iyyar ta fito kowa iganta, kuma mu a Kano, a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Kaduna, a Jigawa, na ce mu ne za mu kawo 'yan takara. Na ce kuma a Gombe da Bauchi da wacce jihar ne ne? Jos, Plateau, na ce muna da ally ɗinmu. Zan tambaye su su fito da zaratansu. Na ce amma akan kar ku ce ne muku shiga hanci da ƙudindini. Ƙuri'un Hausawa kuke so? Suka ce i. Na ce to ga abin da za ku samu ƙuri'un Hausawa. Suka ce me? Na ce jama'iyyar ku fito da ita, ku kuma ɗaure mana gindi tun daga kamsila har gwamna, mu za mu tsayar, kuma duka Hausawa ne tsantsa, kuma ku ɗaure mana gindi. Mu kuma mun yi alkawari za mu jefa Bola Ahmed Tinubu in kuka yi mana haka. Idan ba ku yi mana haka ba, ba za mu zaɓi Tinubu ba, domin Tinubu mu dama ko da kun hakan za mu zaɓa akan dama jihohinmu muke so mu mulka. Amma a sama mun san dama Tinubu ba zai mana adalci ba. In dai har ya yadda kun ce da jama'iyya matarsa za ta fito da jama'iyya a ɓoye, kuma kuna so idan aka zaɓa kun ce za ku sauke Nuhu Ribadu, za ku sauke Bello Matawalle, za ku sauke duka waɗannan Fulanin, amma sai ya ci zaɓe na gaba ku sauke su. Na ce ta ƙaƙa za a yi min wannan wasa da hankali? Na ce ba fa jahila ba ce, ba kifin rijiya ba ce ni. Na ce in dai da gaske ne ƙuri'un Hausawan kuke so, in dai za ku fasa tafiya da Fulani, to abin da za ku yi ɗaya ne. Ku fito da jam'iyyar, a kawo logo ɗinta, a yanka wa 'ya'yanmu tiket. Na ce ni da kaina ma akwai wani zan ɗauki nauyinsu in yanka musu tiket. A fito a yi campaign, kuna jam'iyyar ku ta APC, muna jam'iyyar mu wanda muka aje gwamnoninmu. A zaɓen gwamnoni a ƙasar Hausa, tunda jam'iyyar ta matar Tinubu ce, to gwamnonin ma ai na jam'iyyar matar Tinubu ɗin ce. A ƙasar Hausa ba za mu yi APC ba, za mu yi wannan jam'iyyar takun. Za mu jefa gwamnoni su zama naku, kuma in zaɓen shugaban ƙasa izo shi za mu jefa muku Tinubu ici, mun yadda.
In dai kuka yi haka, ni na yadda. Sai aka ce min za a dawo min da maganar. Dawo min da ita ɗin da ba a yi ba kenan. Sai na ji labari an ce wannan matar ta karanci politic. Ban karanci siyasa ba, amma fa ni mai son karance-karance ce. Ban karanci siyasa ba, ba siyasa na karanta ba gaskiya. Shikenan, ba a ƙara dawo min ba, sai na ji watannin baya an yi kiran ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya. Tsakani da Allah, ya yi shawara da ni. Yaro ne mai mutunci, yana mutunta ni, ina mutunta, ina gaskiya ina kallon sa kamar na fiyo ɗina. Ba sai na faɗi sunansa ba. Sai i bugo mini ice mini, "Hajiya." Na ce, "Na'am." Ya ce yaran Tinubu akan rubuce-rubuce da nake sun yi kira na Legas. Na ce, "Legas?" Ya ce i. Na ce ɗan gwagwarmaya baya yin kasassaɓa. Baka san irin waɗannan mutane ba ka je. Ni dai da yawuna ba zan ce wani i kiran ka ɗan siyasa ka je ba. Ni dai a guri na, in dai za ka ji shawara ta, kar ka je. Ya ce to. Muka rufe. Muka kwana da kwanaki ba mu gaisa ba. Ran nan sai i bugo mini. "Hajiya." Na ce, "Na'am." "Kin ce kan na je ni Legas, amma fa na je." Na ce, "To, ka da lafiya?" Ya ce. Na ce, "To, sannu da zuwa." Ban tambaye komai ba. Ya ce mini sun aika masa da tiket. Ya je shi Legas, ya yi kwana 8 a hotel ɗin Tinubu. Da zai taho sun ba shi kuɗi. Ya faɗa min haka, na ce okay. Ban ce me isa ka karɓi kuɗi ba, ban ce me isa ka je ba, tunda ni na riga na faɗa masa shawara ta kar ka je, domin ɗan gwagwarmaya ba ya haɗa da siyasa. Amma ba laifi ba ne in yi siyasar in tsarkakekkiya ce. Shikenan, da muka gama wannan, sai da aka kwana 2 ko 3, sai ice mini za su daɗa komawa Legas ɗin. Sai na ce to, a dawo lafiya. Kun ga na farko na ce kar ije, ya je. Na biyu, kun ga ai ban isa in ce masa kar ije ba. Na ce to shikenan. Ya ce amma sun ce i nemo musu mutane a jihohin nan, kowace jiha a nemo ko mutum nawa nawa ne, ko goma goma ne, ku yi min gafara, ko goma goma ne ko ishirin ishirin, jiya wallahi na mance. Na mance adadin. In ya zan tura mar wannan odiyon, in ka ji na faɗa ba daidai ba kai min gafara, domin adadin wanda ka ce an ce maka ka nemo ban sani ba, domin wannan magana dole mu a gaban Hausawa. Shi yasa ne maka wannan audio. Shikenan, sai ya ce mini ya yi shawara da wani, za su tafi tare, an ce su tafi su su uku, za su tafi tare. Na ce to, Allah ya kiyaye. To da aka kwana biyu ya ce da doko mini, dama muna gaisa kuma gaisuwar mutunci, gaskiya yar Allah, mutum yaro ne mai daraja kuma yana mutunta ni, ina mutunta shi, gaskiya yar Allah. Ne mar fatan alheri, Allah i ganar da shi, Allah i buɗe idansa. Shikenan, sai ice mina, "Hajiya." Na ce, "Na'am." Ya ce a gwagwarmayan nan dai a gaskiya ke aka sani. Duk wanda i gwagwarmayan nan ma dai muryar ki iji, shi ma ita shi daga baya i shiga. Na ce ai ɗan gwagwarmaya da wanda i shiga yau da wanda i fara duk ɗaya ne, ƙoƙari muke kowanne dai mu sami ‘yancin kanmu. Sai ce to shikenan. Sai ya ce min, "Hajiya, za mu koma da wane," su su uku aka ce, ɗayan ma bai faɗa mana. Ce to, Ubangiji Allah ya kai ku lafiya, Allah ya dawo da ku lafiya. Sai ce to amma Hajiya, a matsayinki na uwa, duk abin da muka tattauna a can za mu ka zuwa muna karɓar shawararki. Na ce mhm. Saboda irin wannan magana tana buƙata ka kai mutum ka ji iya inda zai je. Da ya faɗa min haka na ce to. Yana rufewa sai nemar audio, ga odiyon a gurina, har ranar da ne odiyon na faɗe ta. Kuma dama na san za mu zo wannan ranar, amma ba zan ɗora muku odiyon ba sai shi in ya ji. Kuma ni abin da iban farin ciki, ya faɗi gaskiya. Sai na zauna nemar audio, na ce masa, wane, na ce wannan magana ina yin ta dan rana kaza ga wata kaza, shekara ta kaza ga wata kaza. Na ce ni Kaltum Alin Bajitami, ba ni Ba tafiya ta ƙarƙashin ƙasa da 'yan siyasa. Na ce ni 'yar gwagwarmaya ce, kuma ni ba zan yi Tinubu ba. Na ce in ɗora hoton Tinubu a live, na ce ba za mu yi Tinubu ba, kuma in zo ta baya ta ƙarƙashin ƙasa na ci amanar Hausawa, in zo kuma in kun je ku gurin Tinubu, yaran Tinubu, kuma ku zo ku yi ka faɗa min ina ba ku shawarwari. Na ce na ci amanar Hausawa. Na ce a ran da zan haka Allah ka ɗauki raina. Wannan audio ne masa. Sauran abin da na faɗa masa wataƙila wata ko in ta kama wannan odiyon ɗora kowa a ji, domin ranar da na faɗa ba ta ƙarya. Shikenan sai ya rufe, na rufe. Daga nan ba mu ƙara magana ba. Domin ni ba zan taɓa haɗa baki a tafi gurin yaran Tinubu, wanda na san yaran Tinubu ɗin nan Bello Matawalle ne. Aka zauna da Tinubu, ƙaƙa za a samu voting ɗin Hausawa? Bello Matawalle ice da Tinubu, Hausawa ba za su iya zaɓarsa ba in dai shi ne ka matsayinsa na shi Bello Matawalle, domin shi Bafulatani ne, kuma yanzu akwai wata mata ba abin da take banda zagin Fulani, kuma Hausawa sun yarda da ita saboda tana cewa wai ana kashe 'yan uwanta. Har i mana ƙazafi ya ce mu ma muna yi, mu ma muna kashe musu 'yan uwa. Haka ya faɗa Bello Matawalle. In ne ƙarya, Bello Matawalle don ubansa i fito ya ƙaryata ni, ina da hujja a kansa. To matasa, wannan matashi da ike tafiya gurin yaran Tinubu, ko yana sane ko baya sane, aikin Bello Matawalle ne. Su Abba Halliru, su Yakubu Ɗandoto sun ce wannan aiki ya fi ƙarfinsu, domin idan ne audio na ce ga abin da yake akwai, zan kawo hujjoji a irin ƙiyayyar da Bello Matawalle ike mana. Ai Bello Matawalle baya buƙata in kawo hujja. Irin kisa, irin ƙasƙanci, irin wulaƙanci da Bello Matawalle iya wa ƙabilar Hausa, mu zo mu mar aiki, mu ɗauko voting ɗin 'yan uwan mu Hausawa mu bashi ya ba Bola Ahmed Tinubu. Wannan cin amana ne. Wannan cin amana ne. Ya kamata mu san me ake nufi da neman 'yanci. Ba a haɗa gudu da susar kwankwaso. Matasan Hausawa, kar ku yarda da Tinubu, kar ku amince da Tinubu, kar ku haɗa kai da Tinubu, kar ku yarda ku ba Tinubu voting ɗinku. Ku san me ake nufi da 'yanci. Ba wani ɗan siyasa a ƙasar nan da zai iya kaiwa gaci in ba mu zaɓe shi ba. Hausawa, kar ku yarda da cewar ai har yanzu ita Hajiya ba ta da ɗan takara. Ba siyasa nake ba, gwagwarmaya nake, na san abin da nake. Ba zan cuce ku ba. Duk wanda zai yaudare ku a yanzu, in ba mu tantance shi ba, na rantse da Allah da Annabi za ku yi wa Fulani aiki, ko kuna sane ko ba kwa sane. Aikin da wannan yaro ɗan gwagwarmaya ije Legas, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da sanin Bello Matawalle a abin. Wallahi kun ji na rantse. Bello Matawalle ne ya ce babu yanda zai da Hausawa, sai dai a nemi Hausawa ta wata hanyar ba tare da an san shi ya san maganar ba, domin wannan nema na ƙuri'un Hausawa yaran Bello Matawalle da kuma aikin Bello Matawalle ne. Ku je ku yi bincike, in kuka samu ba haka ba, kar ku yarda da magana ta. Aiki ne na Bello Matawalle. Bello Matawalle, Bola Ahmed Tinubu shi ibawa, ni ban san sunan abin da ake kira da siyasar ba, wannan mukamin da ake bai mutum i kawo voting kowanne a yanka mar wani guri, shi zai kula da wannan ƙuri'un. To yanzu shi wannan yaro namu, ɗan mu ɗan Hausawa ɗin nan, zai aikin shi Bello Matawallen ne ba tare da ya sani ba, ba tare da ya ga Bello Matawalle ba, amma wa'annan Yarabawan da suke aiki tare da shi, Yarabawan Fulani da kuma Yarabawa real, su ne suke wannan aikin, kuma sun san abin da suke tare suke tattauna da Bello Matawalle. Wannan ita ce gaskiyar. Saboda haka duk Bahaushen da zai ce ku zo ku akwai jama'iyya ta sirri za a ba ku minista, kar ku amince. Ga shawarar da zan ba ku: duk wanda ice yaran Bola Ahmed Tinubu akwai jama'iyya, ku ce a ba ku gwamna, tun daga kamsila har gwamna, Alin Baji ta za ta shiga cikin tafiyar. Kuma ni ce zan saya wa waɗansu ma ticket in ma na gwamna ne. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, zan iya saya maka ticket in za ka tsaya. Idan duk wanda zai tuntuɓe ku, domin suna nan sasi farautar 'yan gwagwarmaya, to ku sani Bello Matawalle ne zai farautar ku, amma da fuskar ɗan uwanku Bahaushe. Ɗan gwagwarmaya baya karɓar kuɗi, matasa. Kar ku yadda ku karɓi kuɗin 'yan siyasa. A ran da kuka karɓi kuɗin 'yan siyasa, to ku ba 'yan gwagwarmaya ba ne, 'yan cin amanar gwagwarmaya ne. Ba a gwagwarmaya da neman kuɗi. Na san za a ce muku ai ita Hajiya har yanzu ba fati, ƙaƙa za a yi. Jama'a, ku san neman 'yanci. Tinubu a tsorace ike, Bello Matawalle a tsorace ike, ba sai na faɗa muku ba. Amma wannan fa ba umarni nake baku ba, ina baku labari ne. Duk wanda wani matashi Bahaushe ɗan gwagwarmaya zai kiransa ice a zo a tafi Legas wurin yaran Bola Ahmad Tinubu, to ka san ka ɗauki wuƙa ka cakawa gawawwakin mamatan da Bello Matawalle da Nuhu Ribadu da Shehu Buba suka yi. Kwanan nan aka tabbatar Nuhu Ribadu yana da hannu dumu-dumu a ta'addanci. Me isa Bola Ahmad Tinubu bai cire shi ba? Me isa bai cire shi ba? Kwanan nan aka tabbatar Shehu Buba ga hujjoji ga komai. Me isa Bola Ahmad Tinubu bai cire su ba? An kashe mutane a Benue, Bola Ahmad Tinubu ya je, tiriliyan 3 ya kai musu, matarsa ta je. An kashe mana a Katsina. Ya rubuta ma a shafinsa Allah ya ji ƙarai. Kar ma ije, ba mu da manya, gunwa zai je na yadda. Ya rubuta a shafinsa Allah ya ji ƙarai? Bai rubuta ba, amma ya san ai plan. A turo mini a ce min Hajiya do Allah a taimaka a zo a yi tafiya da Tinubu, da naƙi kuma aka koma kan yara don a yaudare su. An san ni ba zan sayi da kuɗi ba. Ni na fi ƙarfin a turo min tiket in tafi Legas. Ko sharar titi nake, wai ba dan ina da shi ba, no. Ko shinkafa da wake nake a titi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, yaran Tinubu ba su isa su kira na in je gurinsa ba. Kenan ba gwagwarmaya nake ba. Yara, ku koyi gwagwarmaya. Gwagwarmaya tana neman hikima da yadda da kai. Kar ka yadda ka tafi gurin ɗan siyasa ka je ka zauna a gabansa iya tattauna da kai, mutuncinka ya zube. Kar kuma ice me kuke so, ka kawo wata buƙatar ka ta musamman ka faɗa. In ka faɗa haka ka sai da kanka, ba zai ga darajar ka ba. Ko ku yadda ko kar ku yadda, ni ɗin da na ƙi har yanzu ana nan ana farauta ta kuma na ƙi, hankalinsa a tashe ike. Shi Bello Matawalle ce tunda wannan mata ba ta cikin tafiyan nan, ba mu da kwanciyar hankali, ku ƙoƙari ku samu wannan matar. In kuka same ta, to kun samu komai. Aka daɗa damun na ce ni fa ga sharuɗa na nan. Jama'iyyar da aka ce to a fito da ita fili kowa iganta. Za mu fito da ɗan takarar gwamna a Kano, a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Jigawa. Na ce hatta Dauda Lawal Dare za mu fitar da wani madadinsa. Na ce kuma za mu fita tun daga kamsila, ai sauri a fitar da ita, ni kuma zan dafa. Zan fito in faɗa matasa, matasan mu su fito su tsaya takarar sanata, 'yan majalisu na jiha, 'yan majalisu na duka. Na ce tun daga ciyamomi har gwamna, na ce wanda ba shi da ƙarfi ni zan saya masa tiket. Na ce kuma ɗan majalisu da sanatoci duka Hausawa za mu fitar. In kun yarda da wannan, to za mu dafa wa Tinubu ici zaɓe. Amma in ba ku yarda da wannan ba, to ba mu ba ku. Siyasa ce wannan. To haka muka rabu da Tinubu. Ba wai ba Tinubu personal ba, da yaran Tinubu. Yaran Tinubu haka muka rabu da su. Ban taɓa faɗa wa kowa wannan maganar ba sai yanzu. Ko shi wanda ice min sun kiransa, na ce masa kafin su kiranka sun kiran mutane da yawa. Amma ban bashi neman fashin baki ba, domin ni ba na so ne ka magana da mutum ta bayan gida kamar ina so in ja hankalinsa dan kar ije. Mutum inda zai je ya samu alheri ba za ka hana shi ba, arziki ne, kowa da inda yake neman halal ɗinsa. Ba laifi ba ne ka je ɗan siyasa i baka kuɗi, ba laifi ba ne, kuɗi ne dama na haram, namu ne dama. Duk wanda aka ba kuɗi ɗan siyasa ya ga dama zai iya karɓa. To amma ni a karan kaina, ni Alimba Jitami, ba ɗan gwagwarmayar da zan ɗan siyasa zai kiransa, wallahi ko Tinubu i kiranka, ni ba zan ce ka je ka ba. Sai in ce a yi a rubuce, Tinubu me ike so, ya rubutu i turo mana, mu ma mu rubutu mu tura masa kafin mu zauna da shi. To a wannan zai san darajar mu. Amma yaran Tinubu si kiran ku, ku je ku a ɗauki kuɗi a baku, an gama da ku. Duk wanda ka ba wa kuɗi, ka riga ka gama da shi.
Ƙaƙa ɗan gwagwarmaya zai karɓi kuɗi kuma ya iya gwagwarmaya? Ba zai iya ba. Yaudarar kanmu za mu yi a banza. Matashi, in ka ji wannan magana, ban kama sunanka ba, ka san ko kai wane ne, kuma ka san girmanka da darajarka a idona, amma hanyar da kake bi ba hanya ce wacce za ta ɓillar da al'umma ba. Na san ka ce ai ke ba ki da wani ɗan siyasa, ai siyasa ce za ta fitar da mu. Na'am, siyasa ce za ta fitar da mu, amma wace siyasar? Wacce za a yi muku alkawari an ce ku zaɓa, wai haka ce fa aka ce muku fa ku zaɓi Tinubu, wai sai ya ci ci na biyu sannan i ba ku ministoci. Minista? Ai yanzu Bahaushe ya fi ƙarfin a bahi minista, sai dai a bashi gwamna ko a bahi ɗan majalisa ko a bahi sanata ko a bahi ciyaman. To wannan na wanke kaina har a gurin Ubangiji. A odiyon da ne masa na ce a ran da zan ci amanar Hausa, Allah ya ɗauki raina. A odiyon da ne wa shi wannan matashin ɗanmu, kuma zan maimaita a yanzu. A ran da zan ci amanar Hausawa, na karɓi kuɗi a bayanku, ko wani ikira na in tafi wani guri in tattauna akan siyasa, Allah ka ɗauki raina kafin ne wannan abun. Amma kuma matasa ya kamata kar ku yarda a ruɗe ku, a yaudare ku. Duk wanda ice muku ku zo ku tafi gurin yaran Bola Ahmed Tinubu, ce ne a'a, aikin Bello Matawalle ne. Domin duk wanda zai nemo Bola Ahmed Tinubu ƙuri'u a ƙasar Hausa, to Bello Matawalle ike wa aiki, ko yana sane ko baya sane. Wannan ita ce gaskiyar. Kuma wallahi mu ji kunya, mu ji kunyar jininmu da ake zubarwa, mu ji kunyar irin abubuwan da suke faruwa. Ba ku san gwagwarmaya ba ku? Ba ku san ba mutum ma, ba ku san ba hawar kujerar naƙi tana da hatsari? A ce zaɓe ya zo ma mun ƙi, wannan kansa ba tashin hankali ba ne a gurin 'yan siyasa. Yara, ku ka karance-karance, ku ka binkice, ku san darajar kanku, ku san muhimmancin kanku. Duk mutumin da muka dafawa zai ci, duk mutumin da muka ƙi zaɓensa ba zai kai gaci ba. Za ku ce to waye kuke da shi? Kwankwaso, Atiku Abubakar ko Kwamanja Almustapha? To ai Tinubu ɗin shine wanda za ku zaɓa. Tinubu za ku zaɓa? Tinubu? Tarihi sai ya tsine muku albarka. Dan Allah yara, wanda yake gwagwarmaya baya kwaɗayi, baya son zuciya, baya zama naive. Baya zama naive. Kuɗi abin banza ne, kuɗi zai tafi zai dawo. Wallahi a duk ran da aka ce kana da farashi ɗan gwagwarmaya, to baka da daraja, baka da mutunci. A duk ran da aka ce kana da farashi, baka da daraja, baka da mutunci. Matasa, a kul kul kuka yadda kuka yi tafiya gurin yaran Bola Ahmed Tinubu a Legas. Za a yi kiran ku Legas, za a ce za a aiko muku da ticket, za a ce za a ba ku kuɗi. Idan kuka yi haka kun ci amanar mamatanmu da suka mutu. Idan kuka yi haka kun ci amanar ɗan uwanku da ake ƙasƙanta, ake wulaƙanta. A haka ba za mu sami ‘yanci ba. ‘Yanci sai kun yi karatun gwagwarmaya, sai kun san me ake nufi da gwagwarmaya. Ba kuɗi muke nema ba, ba sanata muke ba, ba sanatoci muke ba, wannan me ake faɗar su ne ba, eh sanata, eh sanata kenan, ba sanata ba, ya rabbi, ba ministoci muke nema ba, ba minista muke nema ba, kamsila muke nema, ciyaman muke nema, ɗan majalisar jiha muke nema, ɗan majalisar ƙasa muke nema, gwamna muke nema, waɗannan su muke nema. Inda duk wanda ko aljanna ya fito ce zai ba mu waɗannan a jihar mu ta Hausa, jihohin mu na Hausa, to za mu dafa mar ko aljanne. Amma Tinubu wannan ƙarya da shirya za su yi jama'iyya a ɓoye ba wanda isanta, matarsa ce za ta yi jama'iyyar. Ni aka fara yi wannan talla. Yau wajen wata nawa ne na hau kujerar naƙi. Ba dan abin ya taso gadan-gadan an fara farautar 'yan gwagwarmaya ba, wallahi da ba zan fito in faɗi maganan nan ba. To an fara farautar ɗan gwagwarmaya. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Kuma duk wanda ice muku ina tare da wani, ƙarya ne. Ba shi kansa wannan da ije gurin su Legas suka aiko mar da ticket ije ce da ice zai ka karɓi shawara, na ce ko shawara ba zan baka ba, ba ni ba kai a tafiyar wannan siyasa, amma a gwagwarmaya muna nan tare. To ba ruwana, ba hannuna, ba abin da imin zafi. Matasan Hausawa, ba na tare da Tinubu, ba na tare da Bello Matawalle. In ne haka na ci amanar ku. Allah kuma wanda ya ci amanar ku sai Allah ya ci amanarsa. Na yi asara an aka ce na haɗa baki da Tinubu ta ƙarƙashin ƙasa. Abin da na faɗa mar kenan, na ce in saka hoton Tinubu a live in ce ba za mu yi ba, kuma ta ƙarƙashin ƙasa in zo in haɗa baki da ku in ka ba ku shawara. Na ce gwara Allah ya ɗauki rena da ne haka. Akwai audio da ne masa.
Saboda haka duk wanda zai tafiya ta gwagwarmaya ina tare da shi, duk wanda zai tafiya ta 'yan siyasa to ga sharaɗi nan, ba laifi bane fa siyasa, ku kula. Amma ka san ka fi ƙarfin ka ce a baka wani abu na personal. A ran da ka ce ɗan siyasa ya ce me kake so, ka ce abu kaza i baka, ya saye ka, ya gama da kai, baka isa ka juya mara baya ba. Ku ji kunya, ku kare mutuncinku. Wallahi tallahi ya kamata Hausawa ku daina barin Fulani su muku wasa da hankali. Aikin Bello Matawalle ne. Bello Matawalle ya san in shi ne ba zai iya fitowa da yaransa, yaransa duka Fulani ne, su Kwamanda ne, su Abba Halliru, su Yakubu Ɗandoto. Ba za su iya tallan Bola Ahmad Tinubu ba, zan yi attacking ɗinsu. To sai aka ɗauko Bahaushe ɗan gwagwarmaya, sai aka haɗa mu, sai aka ce a ga za ta yi attacking ɗinsa. Tabbas ko ubana ne zai tallan Bola Ahmad Tinubu, zan yi attacking ɗinsa. Ubana ya fito daga kabari zai tallan Bola Ahmad Tinubu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai na attacking ɗinsa. Sai attacking ɗinsa ba irin da zan wa sauran al'umma ba, amma zan ce wannan mahaifina ne, mutumin arziki ne, shehin malami ne, mutum ne mai adalci, uban marayu ne, amma gashi kuma zai ci amanar ku Hausa, kar ku yadda da shi a wajen siyasa, kar ku yadda da shi, amma in ya bar siyasa mutumin arziki ne. To don haka wannan magana ba zan iya bacci ba sai na amayar da ita. Saboda haka ba na tare da ko mutum ɗaya na tare da Tinubu. Shi wannan da ije Legas na faɗa mar ba na tare da shi a siyasar Tinubu, amma ina tare da shi a gwagwarmaya. Wannan shi ne matsayata guda ɗaya tak. Duk wanda ice Hajiya tana tare da mu, to ƙarya ike. Abinda ika wannan maganar, akwai wani ɗan gwagwarmaya ya faɗa min cewar wannan yaro ya nemar magana ya ce baya tare da shi. Ya ce ya faɗa mini, amma kuma ya adalci, Allah ya saka mar da alheri. Shi wancan da ije gurin su Tinubu ɗin, yaran Tinubu ɗin a Legas, ya ce na faɗa wa Hajiya, Hajiya ta ce kan na je ni. Na ce to ne wa Allah godiya. Amma bai ce na ce ko shawara ba zan bashi ba. Na ce ko shawara, tunda na faɗa min nemar audio bai ƙare min magana ba, ban ƙare mar magana ba. Ina bashi girma gaskiya, yaro ne mai hankali kuma ɗan gwagwarmaya ne. To amma a nan mun yi hannun riga, zai tallan Tinubu, ni kuma zan yi attacking ɗinsa, zan yi attacking ɗin Tinubu. Tinubu miƙiyin Hausawa ne. Abinda Buhari yi da Tinubu, ku je ku ga ilaƙar ɗan gidan Tinubu da 'ya'yan Buhari. Jama'a kuma ji kunya. Wai ai ba wata jam'iyyar za a yi. To jam'iyya a baka sanata a wannan minista, me za ka yi in an baka minista? In an baka yau za a iya cire ka gobe. In ka isa ɗan siyasa, takara za a baka, ka tsaya takara, a baka takarar gwamna, in dai da gaske ake Tinubu da shi wanda ije gurin yaran Tinubu, na ƙalubalance ka, ka ce wannan jam'iyyar a fito da ita, a fito da 'yan takarar tun daga kamsala har gwamna. Zan da tafiyar gadan-gadan, ni kuma zan nemi 'ya'yan Hausawa a saya musu tiket. Ku nemo 'ya'yan Hausawa cikakku, uwa da uba, wanda kun san su, a yi bincike. Wallahi tallahi ni zan saya musu tiket, ba sai Tinubu ya saya musu ba. Wannan ita ce matsayata. Sunana Kaltum Alimba Jitami.